Kai tsaye za mu tsallaka zuwa gaba ta gaba, inda za mu gayyaci wani malamin kuma daga Nijar, tunda mun dawo gida sai mu sake komawa, inda za mu gayyaci Sheikh Salihu Garba daga garin Diffa. Kun san Diffa ko? Garuruwan da suke iyaka da garuruwan da suke iyaka da Maiduguri. Ko a Nijar su suke fara yin sallah gabanin mutanen Yamai su yi, kamar yadda mutanen Maiduguri sai sun yi sallah sa'an nan Fulani su yi. Malam Salihu Garba shine shugaban ƙungiyar Alkitabu wa Sunna. Ko sa a Nijar akwai wato ƙungiyoyin Ahlus Sunna masu ƙarfi guda biyu, Ihya'us Sunna da kuma Alkitabu wa Sunna. Waɗannan su shugaban majalisar malamai na Alkitabu wa Sunna na jihar Diffa. Wato kana ji an ce Alkitabu wa Sunna, ka san cewa Kitabu wa Sunna zalla kenan. Faltafaddal Sheikh mashkuran ma'ajura.
الحمد لله، إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba da ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah ta'ala da ya haɗa mu a wannan gari mai albarka, garin Bauchi, a wannan babban masallaci wanda sunan shi ya yaɗu a ko'ina wurin yaɗa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Lalle sharaf ne gare ni, sannan kuma ni'ima ce da yake ya zama wajibi in gode wa Allah kanta, in samu kaina a ce in gabatar da wata nasiha a gaban malamai na da kuma ‘yan uwana masoyana a addinin musulunci. Muna fatan kamar yadda Allah ya tara mu a wannan wuri, Allah ya yafe mana zunuban mu, ya tara mu gidan aljanna gabaki ɗaya. ‘Yan uwa masu daraja, Sheikh Ibrahim Dasina ko Dr. tun da ya yi magana kalmar Sheikh, ya yi bayani akan mu karkata nasihan nan tamu zuwa ga abin da ya shafi zaman lafiya. Zan iya cewa kaya sun tsinke jikin kaba, kasancewar wanda ya fito daga yankin Difa wanda yake opposite da yankin Borno. Idan aka zo ana magana zaman lafiya, ana magana akan wani abu ne wanda yake ya san daɗin shi kuma ya san ciwon rishin shi, domin dukkanin guda biyu mu rayu cikin su. Muna fatan Allah ya zaunar da ƙasashen mu gabaki ɗaya lafiya. Matashiyar wannan karatu ko wannan nasiha a taƙaice shine hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da zan karanta kuma in dan yi bayani shi a gurguje saboda karamcin lokaci. Fadin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake jan hankalin musulmi duk lokacin da ya samu kanshi a wani yanayi, to ya tuna ni'imomin da Allah ta'ala ya mishi. Daga cikin ni'imomin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tunatar da mu a cikin wannan shine faɗin shi sallallahu alaihi wasallam: man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi inda huquti yawmihi fa ka'annama hizat lahu ad-dunya bihazafiriha. Duk wanda ya wayi gari a cikin ku aminan fi sirbihi, yana mai cikin zaman lafiya, yana amintacce fi sirbihi, a garinsu ko a gidansu ko a ƙasarsu ko a danginsu, shine sirb. Garinku ka tashi lafiya lau, ba ƙaran fashe-fashe, ba ka jin tsoron wani ya kawo ma hari, ba ka jin tsoron komai, kwanciyar hankali. Wanda wannan ita ce ni'imar da Allah ta'ala ya goranta wa mutanen Makka lokacin da suka butulce ba su yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yake gaya musu cewa ba sa ganin Allah ta'ala ya sanya suna zaune a wani wuri amintacce, alhali Allah ya ce wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim, mutanen da suke kewaye garuruwan suke kewaye da garin Makka ana ɗoki ɗaya ana karkashe mutane a cikin wannan wuri. Ni'imar zaman lafiya ni'ima ce wadda ba karama ba. Idan mutum ya wayi gari akan shi a cikin wannan lokaci, to ko shakka babu ba abin da zai iya yiwa sai da zaman lafiya. Baka isa mu iya taruwa a wannan masallaci dubunnan mutane ga suna a gabana ba, idan har aka ce ana shakkun wani ya shigo da wani abu wanda zai iya tayar da hankali. Gabaki dai mafi yawanci masu shigowa ‘yan kaɗan ne, sauran sai dai mu kalla ta ga windo. Me ya tarar da mu a nan bayan ni'ima ta addinin musulunci ita ce ni'imar zaman lafiya. Don haka wajibi ne dukkanin wani abu da zai kawo tashin hankali musulunci sai haramta shi. Inda zaka lura da haka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hatta da in zaka shiga kasuwa kana ɗauke da makami wanda yake yana da kaifi ko tsini, zai iya cutar da ɗan uwanka musulmi, sai Annabi ya ce riƙe tsinin kafin ka shiga. Me yasa? Kana iya yanka shi ko ka soke shi da wannan abun, daga ƙarshe rikici tsakanin kai da shi ya koma rikici tsakankanin danginka da nashi, ya koma rikici tsakankanin kabilarka da tashi, ko kuma tsakankanin garinku da nashi. Shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man asbaha minkum aminan fi sirbi, sai ce mu'afan fi jasadi, yana da lafiya a gangan jikin shi. Wani ɗaya daga cikin magabata ya ce idan har zaka iya barci ba tare da ka sha magani ba, zaka iya meƙewa ba tare da ka dogara da kowa ba, sannan kuma zaka iya kwanci baka tunanin cewa wani ya kama hari, ya ce ka yi wa Allah godiya domin Allah ya baka abin da wani yake fata ya zamanto mafarki a wurin shi. Wanda a yau galiban irin wa'annan ni'imomi ba mu cika duba su ba. Rishin lafiya da ko wani yanayi da ɗan adam zai samu kanshi akai. A yau duk wanda yake zaune a kudancin Najeriya yana kallon 'yan arewa suna cikin wani yanayi na tashin hankali. Wanda yake arewan yana kallon 'yan arewa maso gabas su suke cikin wannan tashin hankali. Su ma waɗanda suke can akwai wasu local government da ake kallon su suna cikin wannan. Idan ka duba sai ka ga kafi wani ni'ima wani ya fi ka. Ya za ka yi wa Allah godiya? Shine sai Annabi ya ba mu ka'ida. Yace a rayuwa kada ka dubi na sama da kai, ka rinka duba na ƙasa da kai. Me sirrin ya ma'aikin Allah? Sai Annabi ya ce fa huwa ajdaru Allah tazzaru ni'matallahi alaikum. Wannan zai sa dan adam ba zai rena ni'imar da Allah ya masa ba. In baka san Allah ya ma ni'ima ba, ba za ka gode ba. Wanda kuma bai gode ba, Allah ba zai ƙara masa ba. Domin shela Allah yi. Allah ya ce wa ista'zana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Allah ya yi shela cewa idan za ku gode, sai ya ce shakartum, bai ga akan mi ba, domin ni'imomin Allah suna da yawa. Ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a gaba ta biyu yayi bayani akan duk wanda ya waye gari lafiya a cikin yankin sa, yana da lafiya a gangan jikinsa, inda huquti yomi, yana da abin da zai ci na ran nan. Ran nan yau muna matsayi yaushe ne aka makalla Asabar, kana da abincin Asabar, to ka gode wa Allah, kada ka dinka duba wa yake da nasaci. Domin idan kana da na Asabar, akwai wanda shi sai ya fita zai nema, akwai wanda ma in ya hutan ba lalle ba ne ya samu, kai akwai wanda ma baya da lafiya hutan ma bai sai ba, kuma ba dangin da za su iya tallafa mishi. Ya zaka iya wa Allah godiya akan wannan? Shine ɗaya daga cikin magabata ya ce na damu na yi wata ɗaya na yawo ba takalmi, ana tsananin rana, ya ce har na rinka tunanin wai wani laifi ne wa Allah. Yace amma ina kewayowa na fito daga sallah azhar, ya ce ana tsananin zafi, sai na ga wani bawan Allah ana tura shi, an ɗauke shi a aka saboda kafar shi ta samu matsala, an yanke masa kafa. Yace ban ji zafin ranan ba, na faɗi na yi wa Allah sujada, domin ina da kafar da zan taka, wani kafar da zai taka ma bai da ita. Shi yasa duk halin da kake ciki ka yi wa Allah godiya, domin akwai wanda me yake suna kafi. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata shagon sa ya ƙone kumus, da aka ce mai shago ya ƙone, yayi istirja'i kuma sai ya ce alhamdulillah. Sai aka ce ya za a ce an yi asara kuma kai godiya ga Allah? Sai ce dole in yi istirja'i domin musiba ce. Yace kuma dole in yi godiya ga Allah domin ba mamaki ina barcin ranar ni shagon zai ƙone haddani, amma sai Allah ta'ala ya tsiratar da ni. Innahu qutu yawmihi fa ka'annama hizat lahu ad-dunya bi hazafiriha. Neman qutu yawmihi wajibi ne ga dukkanin musulmi ya tashi nema. Allah ta'ala ya gaya mana harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu zamanto masu dogaro ga Allah. Malamai suka ce duk wanda ya dogara da iliminsa santsi yana iya dokan shi, wanda ya dogara da ƙarfinsa talallabi yana iya dokansa, wanda ya dogara da dukiyar shi yana iya talaucewa, wanda ya dogara da dangin shi suna iya tarwatsewa, amma duk wanda ya dogara ga Allah ba abin da zai same shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu dogara ga Allah amma mu tashi mu nema. Law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Da za ku dogara ga Allah cikakken dogaro da ya kamata, da Allah ya arzuta ku kamar yanda yake arzuta da tsuntsu. Sai ba da sifa ya ce tagdu khimasan, tsuntsu yana sauko ya fita. Ashe me ake nuna ma dogaro ga Allah shine ka fita da sassafe ka je ka nema, domin nema da safe akwai albarka. Annabi ya ce Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ya Allah ka sanya albarka cikin abin da al'ummata take nema a sanyin safiya. Duk abin da zaka nema, karatu ne ko wani abu ne, in dai zaka neme shi da safe to lokaci ne mai albarka, Allah ta'ala zai baka shi kuma ya sa albarka. Ƴan uwa masu daraja, albarka da ita zan rufe magana ta kafin in yi wa malam gyara, saboda malam ya mana kwange. Ai haƙuri, ibada ta dan nauyi. Albarka ko da lokaci ƴan uwa da ake cewa mutane su takaita da halal saboda neman albarka. Kayi ƙoƙari amma ka takaita da halal, inda zaka gano bambancin yawa da albarka. Mu dai a Niger, ko in ce a yankin na Rahoto Difa, Matar kare sunanta kariya. Ban san me kuke cewa ba. To kariya in ta tashi aihuwa tana aihuwa shida, takwas, 10, akwai ma wadda ta taɓa aihuwa a dozin. Ni a gona ta na taɓa ganin kare da ta aihi dozin. Tinkiya kuma in ta tashi ɗaya, biyu, uku, in aka zo laye wani za a yanka ɗiyan tinkiya, ɗiyan mai ɗaya. In aka zo suna ɗiyanta, in ka je abatuwa ɗiyanta, in aka zo layya ɗiyanta. Kuma yau da za a baka kwangila a ce ana so cikin sati ɗaya ka nemo ɗiyan mai ɗaya ɗayan nan guda 1000 za ka iya samuwa, amma ita wacce mai aiko 12 in aka baka wata ma ba za ka samu 1000 ba. Me yake nuna ma? Domin Allah ya nuna ma wannan kaɗan ne, amma Allah mai albarka sai wanzu wancan ɗan kaɗan mai yawa ne, amma kuma Allah ya cire albarka. Shi yasa in mutum ya taƙaita da halal yayi ƙoƙari wurin neman ta, sai kaga Allah ta'ala ya sanya albarka. Kwangin da nace tun na ga malam ya tashi, malam yayi bayani akan Sheikh Usman dan Fodiyo akan cewa dan Najeriya ne. Shi kuma yana kuka da cewa Sheikh Mukhtar Yola ana danganta mai Yola amma dan jihar su ne. Idan baka yarda a cikin ƙasa ɗaya a ɗauki Sheikh Mukhtar a kai Yola ba, ni ya zan ya ɗauko Sheikh Usman a kawo Najeriya? Alhali kanan shi garin su yana nan, sunan shi Marata, kusa da Madawa a cikin jihar Tawa. Abdullahi na Gwandu yana cewa idza maratta maratta hayyi hayya wanshuru alaihim lu'lu'an wa zabarjati. Wa idza maratta maratta ay wa idza maratta bi marata, haza mansubun li nazil khafid. Ana ya kamata in tsaya abin da muka da daidai, Allah ba mu lada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.